Kamar yadda shi sunan mai ba da shawara, ni ayyukana sun haɗa da ma'aikatu da yawa, kamar misali Ministry of Works da Ministry of Housing and Urban Development da kuma ZUREP, ZAGIS da kuma ZEPA. Principally waɗannan su ne. To amma dai kamar yadda shi sunan mukamin ya nuna, infrastructure abinda ake nuni abubuwa muhimmai waɗanda yake al'umma ba za ta iya ci gaba ko kuma ba ta iya gudanar da rayuwarta ba da su ba. Misali hanyoyi, dole ne akwai buƙatar hanya daga zuwa daga nan, daga wuri zuwa wuri. Sannan misali akwai asibiti, dole al'umma ba za su rayu in babu asibiti ba. Makarantu, masana'antu, to waɗannan a dunkule su ake kira da su da wasunsu su ake kira infrastructure. Sannan shi urban renewal ana nufin sabunta garuruwanmu ko kuma a inganta garuruwanmu domin su samu waɗannan abubuwan da muka ambata baya. Yanzu ayyukan da na yi, akwai Federal Ministry of Finance tana nan Central Area, and yes, ni ne project manager a wurin. Bayan haka nan, bayan na dawo nan jiha, akwai project da yawa da muka yi, kamar masallacin cikin garin Gusau, Central Mosque, da JB Secretariat da ita House of Assembly, duk mu muka yi design ɗin nan. Alhamdulillahi bisa ga wannan.
Kallonmu da sauraronmu, muna tare da tashar Bahasan Online TV, tasha wadda take gabatar da shirye-shiryenta, inda kamar yadda muka saba kowane lokaci mukan zo da sabon shiri. Wannan shiri na Ina Muka Dosa shiri ne wanda zai karɓi bakuncin Architect Ibrahim Agege, wanda Allah ya nufa da His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare ya yi mai mukamin mai ba da shawara, wato Special Advisor na Infrastructures and Urban Renewal, wato gyare-gyare na tituna da makarantu da ayyuka waɗanda suka jibinci ruwan sha da sauran mai da jihar Zamfara sabuwa ful, kamar yadda ƙudurin shi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare yake na ceto jihar Zamfara. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa.
Assalamu alaikum.
Mutane za su so su san da wa muke tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Agigi, ni architect ne, kuma na fara karatu nan garin Gusau Township Primary School. Sannan daga nan Township Primary School na je Federal Government College Port Harcourt, inda ni GCE O level ko kuma yadda ake kiran shi ga wannan lokaci. Bayan na gama ni zo Ahmadu Bello University ni muka yi SBS, sannan kuma ni fara digiri na fannin zayyane-zayyane gidaje da wasu muhimman wurare. Daga nan bayan na gama na je service again na Imo State, inda na yi serving a Imo State University Physical Planning Unit. Daga nan kuma Allah ya sa muka gama service, sai na zo na fara aiki Ministry of Works. Daga Ministry of Works kuma na je Health Services Rehabilitation Project, duka a Sokoto. Bayan wannan lokacin kuma na bari na koma Kaduna, na fara aiki privately ƙarƙashin wani kamfani, Triad Associates. Daga nan kuma na fara aiki, muka yi aiki da PTF lokacin Afri Project Consortium. To haka dai muka yi ta ayyuka har zuwa yau. Na fara lissafi kila time ɗin ba zai abun nan ba. Amma dai a cikin ayyukan da nake kullum na tuna da su ina wa Allah godiya ƙwarai da gaske, su ne aikin da ni Ministry of Works daga 1989 har zuwa 1996. Hakan na koyi abubuwa da yawa. A cikin abubuwan da ni koya wannan wurin, na dai koyi shi yadda ake aiki ɗin a ƙarƙashin Architect AA Gusau da kuma Architect Bala Sani Kangiwa. Na koyi abubuwa ƙwarai da gaske a ƙarƙashin su. Bayan wannan, bayan na bar aiki na koma Kaduna da Abuja, na aiki da mutane da yawa waɗanda suke su ma na koyi abubuwa, misalin Architect Zubairu da kuma Nuhu Mai Wada, Allah ya ji kansu, da dai sauran kamfani. Amma manyan ayyukan da ni akwai Federal Ministry of Finance tana nan Central Area, and yes, ni ne project manager a wurin. Bayan haka nan, bayan na dawo nan jiha, Akwai project da yawa da muka yi, kamar masallacin cikin garin Gusau, Central Mosque, da JB Secretariat, da ita House of Assembly, duk mu muka yi design ɗin nan. Alhamdulillahi bisa ga wannan. A gehen ƙwarewa, alhamdulillahi, na yi bayan na yi BSc, MSc, na je na yi Master of Business Administration, sannan kuma na karanta Project Management. Yanzu haka dai ina karatun PhD na Ahmadu Bello University Zaria. Wannan shi ne.
Masha Allah. To, masu kallon mu da sauraron mu, takaitaccen tarihin rayuwar Architect Ibrahim Agege, wato masani kan fannin zane-zane da kuma gine-gine. Architect, mutane da aka ce yau Allah ya kaddari cewa kai ne mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara kan wannan infrastructures na tsare-tsaren tituna, makarantu, ruwan sha da sauran ayyuka na yau da kullum waɗanda kai zaka ba da shawara kuma kai zaka zartar da aiki a wannan ma'aikata. Yaya ka samu wannan ma'aikata da Allah ya kaddare ka?
To, kamar yadda shi sunan mai ba da shawara, ni ayyukana sun haɗa da ma'aikatu da yawa, kamar misali Ministry of Works da Ministry of Housing and Urban Development da kuma ZUREP, ZAGIS da kuma ZEPA. Principally waɗannan su ne. To amma dai kamar yadda shi sunan mukamin ya nuna, infrastructure abinda ake nuni abubuwa muhimmai waɗanda yake al'umma ba za ta iya ci gaba ko kuma ba ta iya gudanar da rayuwarta ba da su ba. Misali hanyoyi, dole ne akwai buƙatar hanya daga zuwa daga nan, daga wuri zuwa wuri. Sannan misali akwai asibiti, dole al'umma ba za su rayu in babu asibiti ba. Makarantu, masana'antu, to waɗannan a dunƙule su ake kira da su da wasunsu su ake kira infrastructure. Sannan shi urban renewal ana nufin sabunta garuruwanmu ko kuma a inganta garuruwanmu domin su samu waɗannan abubuwan da muka ambata baya yanzu.
To, architect, wani tabbaci za ka ba His Excellency ganin cewa ya baka wannan dama kuma domin a kai ga nasara?
To alhamdulillahi, kamar dai ni dai kaina ban san wani aiki ba in ba wannan ba. Bayan wannan kuma ni ina da passion, wato ina da ra'ayi ƙwarai, ina da interest kan wannan ayyuka ɗin. Insha Allahu za mu yi iyakar mu, za mu ƙoƙarin da duk za mu yi da ni da sauran waɗanda za mu yi aiki da su. Insha Allahu ba za mu ba mai girma daraja gwamna kunya ba, kuma al'ummar jihar Zamfara insha Allah muna musu alƙawarin cewa ba za mu ba su kunya ba. Domin mun san matsalolin da jihar mu take ciki. Aƙalla ni na kusan jihohi 36 ɗin gaba wanda ban je state capital ɗinsu ba. Kuma na san abun da kowace babban birnin su ya ƙunsa. Saboda haka shi mai girma gwamna ya yi alkawali zai yi waɗannan ayyuka, kuma ni na san shi yau shekaru da yawa, idan ya yi alkawali yana cikawa, kamar yadda dai aka cewa in ya ma alkawali kawai ka je ka yi baccin ka, insha Allah zai cika. To in Allah ya yarda, mutanen Zamfara kamin nan da shekara 2 in Allah da sai mun dara bi iznillahi ta'ala.
Akwai wani seminar ko kuma in ce akwai wani ziyara da waɗansu mutane suka kawo ma His Excellency, wato na 'yan football haka na ƙwallo da sauransu, inda aka ambato mai daraja gwamna cewa zai gina babbar stadium a jihar Zamfara. Sannan kuma akwai alƙawulla da yawa da His Excellency ya yi wurin kamfen ɗin shi na ganin cewa jihar Zamfara ta shiga cikin tsara, kamar inda aka baro ba airport, babu abubuwa irin na more rayuwa. Wace irin shawara za ka ba shi His Excellency da ganin cewa wa'annan alƙawulla, tun da fil ɗinka ne ko kuma in ce abunka ne, an tabbatar da cewa an yi su cikin wa'annan ƙanƙanin lokaci?
Insha Allah dama ai abu uku ne ka sa a cika abun a samu nasara ga al'amari. Na ɗaya, ƙuduri na gwamnati da gwamna ya yi abin, wato abin da ake ce ma political will. Domin alhamdulillah His Excellency yana da political will ya yi aikin da duk ya samu gaba. Sannan kuma na biyu, kuɗi. To mun tabbata insha Allahu ba za mu samu matsalar Funding ba, wato biyan ma ɗan kwangila da sauransu, don za a hito da tsari wanda yake ko kamin ɗan kwangila ya zo ya ce yana son a biya shi aikin da ya yi, to akwai tsarin da za a yi da ya zo a cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah za a biya shi. Don haka ayyukanmu in Allah da ba wanda zai tsaya, kuma kowannensu cikin lokacin da an ka ɗiba mashi insha Allah za a gama. Sannan abu na uku, haɗin kai na al'umma. Domin na san mutanen Zamfara mutane ne masu sauƙin kai kuma masu fahimta, an ai masu bayani suna ganewa. To ba ina ganin ba za mu samu matsala ba, kuma mun san al'umma suna muna fata alheri a domin mu samu nasara, kuma na san in Allah da jama'a za su ba da haɗin kai ga waɗannan ayyuka.
Tambaya ta kusa da ƙarshe shine akwai kwangiloli da mai daraja gwamna ya bayar wancan satin da ya wuce na garin Gusau kusan biliyan 10. Kuma na san kai ne za ka jagoranci wa'annan mutane domin ganin cewa an yi aiki mai kyau. To da ƙarshe, tunda wannan ba abu ne wanda kusan kowa ya sani, sai dai a ƙara tuna ma mutane. Da ƙarshe, wani irin kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara na ganin cewa sun ba gwamnati haɗin kai domin isar da wannan alkawari ko kuma cika wannan alkawari da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ɗauka, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Alhamdulillah, kashin cikin issue na urban renewal za a fara da garin Gusau, kuma shi urban renewal za a kai su duk headquarters ɗin local government guda 13 da suka haɗi da Gusau 14 kenan. Amma dai yanzu inda aka fi samun matsala shine cikin garin Gusau. Kusan dai kowa ya sani hanyoyin ba kyau gare su ba. In an yi ruwa za ka ga duk tituna sun cika da ruwa saboda babu magudanan ruwa da sauransu. Shi yasa His Excellency an kai ya yanke shawara cewa zai yi hanyoyi waɗannan daga lalan zuwa lalan, kowa ya san bata da kyau. Sa'annan aka zaɓi cikin garin Gusau hanyoyi kamar guda huɗu waɗanda za a fara da su, kuma suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farko, daga roundabout ɗin gidan Sambo zuwa Bello Bara'u zuwa Government House, wannan hanya ɗin, wannan L shape ɗin, za a yi ta in Allah da cikin ƙanƙanin lokaci za a gyara ta, complete rehabilitation za a yi. Sannan daga roundabout ɗin Bello Bara'u zuwa tsohon kasuwa har zuwa roundabout ɗin wajen gidan chemist ɗin Hassan Nasiha, pharmacy ɗin Hassan Nasiha, za a tsaya nan. Sannan a zagaya wajen JNI a haɗe wannan wajen, wannan za ta tsaya wajen kantin su da zumunci. To bayan wannan kuma daga junction na 'yan keke na wajen gidan marigayi Abbas Majiga zuwa gidan sarki har zuwa tankin ruwa Sabon Gari. To waɗannan su ne an ka ɗauka yanzu, kuma insha Allahu nan da sati guda an sa hannu ga yarjejeniya ɗin. Yan kwangilan sun je, kasan dama dole a ba su lokaci su je su kawo, ba nan suke ba, su kawo kayan aikin su da ma'aikatan su su samu wurin zama. To duk wannan dai mun ba su sati 3 su yi wannan. Yanzu an ci sati guda, saura sati 2. Already na fara ganin su suna cikin gari. To insha Allahu nan gaba kaɗan sai dai muna neman haɗin kan jama'a. Hakan in za a irin waɗannan ayyuka, to dole ne sai an ɗan takura wa jama'a. To muna neman haɗin kansu kuma muna ba su hankuri, za a yi inconvenience ɗinsu, amma ana yi ne don ci gaban garinmu duk gaba ɗaya.
To muna godiya, an ce laihin daɗi ƙarewa. Architect Ibrahim Agege, mai ba da shawara kan sha'anin gyare-gyare na tituna, sabunta jihar Zamfara in gabaki ɗaya. Ranka daɗe, muna godiya cikin shigowa cikin wannan shiri mai albarka na Ina Muka Dosa. Sannan kuma muna kira gare ka cewa ka ba mu dama, musamman mu 'yan jarida, domin yayata wa'annan ayyuka na ɓangaren ka, wato na wannan taimaka shirin ya zo. Ni Bello Sani nake cewa sai wani lokaci.